Rukayya. Dan tun da ta shigo hannuna lafiya kalau muke zaune. Babu wani ɓacin rai. Yarinya ce mai biyayya.
Allah sarki.
Wallahi.
Alhamdulillah, ai na ga canji wala a jikinta, gaskiya kin kyautata mata ita ma.
To ai ɗani kowa ne.
Wallahi. Allah saka da alheri. Oh, ina ku labarin Ladidi?
Ya yi battuna min zancen Ladidi. Ai ni tun da Allah ya raba mu bana ma son ƙara jin ɗuriyarta. Yan magana suka ce ai na ji daɗi shine guri ba na saba ba.
Ba na saba ba, haka ne.
Ai bana son jin ko ɗuriyarta ma.
To Allah ya kyauta.
Amin ya Allah.
Alaikum assalam.
Ka dawo?
Na dawo.
Ga manyan fa, ga manyan sun
Bari in jira ku a waje kafin ku gama.
To ga mu nan fitowa. Mun shirya mu.
To shikenan.
Ai shi kenan.
To, yanzu tafiya za ku sai na ji ba daɗi wallahi.
Sai tafiya kuma. To ya za a yi?
Tun safe ana tare ana ta hira.
Ai dai yau kan an sha hira.
Gaskiya.
Hawwa'u. Fito mu tafi.
Bari in ɗauko mayafi ni ma.
Na dawo to. Oyo Allah.
Hello? To ya aka yi ne? Kina ina?
Suna kan danne dannan waya ko ba kwa gajiya da danna waya.
Ai shi ne. Zumunci dai da daɗi yake.
A to shikenan. Da zaran kin dawo kina dawowa kawai ki sanar da ni. Eh, sai in zo ɗin. Eh, abin da za mu yi kenan.
To yaya? Sai mun sake bullo.
A to za mu yi magana, za mu yi magana.
Amin amin.
Kun fito kenan wai?
Eh, mu tafi mana.
Wai yanzu tafiya kenan za mu yi?
Mun gama.
Kowa ya fito kenan?
Kowa ya fito ko da wani abun ne.
A mu je.
A mu je to. Zo ka buɗe mana.
Wai ta riƙa yan ina aka bar ta ne?
Mun bar ta a can.
To.
Ya da magana ne?
A ba komai, kawai dai na tambaye ta. Wato Umma, gaskiya kin daɗe baki abinci mai daɗin wannan ba.
Ko? So abinci ya daɗi kenan har kana santi. Ko?
Ƙwarai da gaske.
Ai ban ma taɓa yi ba.
A ba na ce haka ba dai.
Ka ji mutumin fa.
To ai ba umman ka ce ta dafa abincin ba.
A wa dafa? Hawa? Hawa? A
A'a. Wa Hawa? Ba Hawa ba ce.
wai.
Rukayya ce ta dafa abincin.
Rukayya.
Ware kuwa. A'a. Kar ka sake ka zuba abincin nan waje, kar ka fito da shi waje.
Yaya kuma? Kai da abinci ya daɗi ya kana santi? Hmm?
To. A Rukayya. Da Allah ki fa yi haƙuri da abubuwan da suka faru. Sun faru ne bisa rashin sani. Ban fahimce ki ba ne da farko. Eh, ki yi haƙuri da hakan.
Ba komai. Ai ni ba abin da kai min, in ma kai min ma na yafe maka.
To kaji ta ce ta yafe maka.
Eh,
Ita dama bata riƙe ka ba.
To yaya? Ai Ahmad. To bari in gaya maka. Abin da ya rage ɗan kankani yanzu nan da ɗan kwanaki guda 2 Rukayya za ta daddage ta daka masa kwara. Eh, a zabga kifi sai ka ji kuma yadda take.
Kai.
Kuma ba sakwara take ba, so kwara haka sunan yake.
To.
Me na gaya maka? Me na gaya maka?
Ai kuma shi kenan.
To, Ramatu, ni zan fita.
Na'am. To.
Akwai abin da ya kamata a ce na baki tun daga ciki sai da mun nake to wayan sai kawai na tuna.
Ai mantuwa ta same ka kai ma Alhaji.
Ai bari kawai.
Abubuwa ne suka yi wa kai yawa.
Bari kawai. 10,000.
To me za a yi da su?
Na Rukayya ne.
Oh, kuɗin wata.
Eh, yawwa.
Lallai kan wannan karan na ce Alhaji ya yi mantuwa don kwa yanzu gashi sabon wata har kusan kwana 3.
Rukayya ne. Ai tsoro na ji. Ina tunani kada ya kai kwana 5 ko a yi sati kin ga ba kyauta ba. Yanzu abin da nake so da ke ki bata. Sai kuma ki neman min afuwa.
Haba Alhaji.
A'a, ya kamata.
Kai da ka saba ba da tun wata na kwana 25 kuma dan an samu kuskure wannan karan me abun nan a ciki.
To Aisha ne na aiki, ke nake bata haƙuri kice ina neman afuwa.
To ba matsala zan gaya mata.
Eh, sai na dawo.
To a da lafiya.
Yawo.
Allah ya tsare. Rukayya! Rukayya! Aikin ake ta yi. Tashi tashi tashi. Gashi.
To, me za a yi da su?
Kuɗinki ne na albashi in ji Alhaji. Kuma ya ce da Allah a roƙan masa afuwa ki yi haƙuri da rashin baki da wuri yau gashi sabon wata har kwanansa kusan 3.
Ba komai Hajiya, ai da ma kin ajiye a wurinki.
A ajiye ba za ki ɗauki ɗan wani abu ko mahaifiyarki ba? Za ki kai mata?
Za a bata, amma dai ki tara min dai.
To wato aje a ta haɗa su da sauran kenan. Shi kenan. Ya ki ci gaba da aikinki.
To Hajiya, na gode.
A'a. Ladidi Ladiyo, Ladi fara gangariya.
Na'am. Sannu.
Hajiya na nan?
Hajiya ta ba kowa gidan fa sai dai Hajiya.
To don Allah ina so zan ganta ne, zan ɗan roƙi gafara a gurinta.
Ladidi, to in baki shawara zaki ɗauka? Wallahi da ki je ki nemi gafara a wajen Hajiya gwara ki haƙura a koma gida. Abubuwan da ake kai a gidan nan ba riƙon amana ga cin mutuncin mutane. Ni ɗin nan kullum kina garo min kwano yake zuban abinci ma baki wanken kwano ba. Ladidi wallahi da haƙura kike aka koma gida da ya fi miki komai. Saboda yanzu wallahi ƙaramar yarinya aka kawo musu suke take musu wanke-wanke da shara. Sharar ma kai wallahi saboda san yarinyar da suke yi sun sata a makaranta. Haba Ladidi.
Ka yi haƙuri ka bani in shiga, zan jarraba.
Ladidi. Sai in fa suka ƙara ganin ki wallahi tallahi ki ɗora musu hawan jini. Kin san kuma hawan jini ba kasafai ya fi sauka ba sai ki kashe mutane. A yi haƙuri.
Zan jarraba, ka yi
To uwan naci je ki.
Na gode.
A kullum wato can an dame ki da miyar kuka ba mai, amma nan kullum sai an kwashi jarmiya. Idan jarraba Hajiya zan jan ya ki ji Allah ya yarda kina fitowa zan yi wuf in jefa ki ɗaka.
Ladidi? Ke ce a gidan namu yau? Lafiya na ganki a nan?
Hajiya, na zo ne in roƙe ki gafara akan abin da na yi miki. Ki yi haƙuri ki yafe mu.
Babu komai Ladidi.
Mun riga mun yafe miki tuntuni, mu ba mu riƙe ki ba. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Hajiya, na zo ne ki taimaka min. Ki dawo da ni kan aikina. Ki yi haƙuri.
Ba zai yi ba Ladidi. Bayan tafiyar ki na samu sabuwar 'yar aiki mai hankali, mai amana. Sai dai ki yi haƙuri ki ci gaba da nema a gaba ko Allah zai sa a dace.
Hajiya, ki yi haƙuri, ko wanki ne zan dinga yi miki.
Ba zai yi ba Ladidi. Tun farko ki riga kin ɓata rawarki da tsalle. Ki yi haƙuri kawai.
Ba laifina ba ne, Hajiya.
Ba laifinki ba ne. To laifin waye?
Mahaifiyata ce ba ta da lafiya. Kuɗin da nake samu a nan shine nake ba 'yar uwar babata wacce nake gurinta a garin nan. Take kaiwa ƙauye ana yi ma mahaifiyata magani da shi.
Kina nufin ita wannan ba mahaifiyarki ba ce, 'yar uwa 'yar uwa ce ma?
'Yar uwar mahaifiyata ce.
Ita kuma mahaifiyarki tana ƙauye ba lafiya.
Ba ta da lafiya.
To ma me yasa kika ki faɗa Ladidi? Ai ke kika yi wa kanki. Da sai ki yi bayani cewa mahaifiyata babu lafiya, ana neman taimako. Kin san dai a gidan nan za a taimaka miki, wanda ba a sani ba ma an taimake shi bare ke. Amma sai kika zaɓi ki bi ta hanyar ha'inci ki taimaka wa mahaifiyarki. Na tabbata ko ita ta san hanyoyin da kike bi wajen samun mata abin magani ba za ta yi farin ciki da haka ba. Allah ya bata lafiya.
Amin.
Allah ya bata lafiya.
Amin.
Allah ya sauwaƙe. In wani abu ya taso wanda ya sha ƙarfinki to ki zo za mu iya taimaka miki saboda mahaifiyarki halin da take ciki. Ma batun aiki ki haƙuri, kin ji ko?
To na gode.
Yau kuma ƙasa ke tafiya.
Ladidi, me ya kaki cikin gidan nan?
Na zo ne in roƙi gafara a gare ku.
Ke, a yanzu ba ma buƙatan wata 'yar aiki ai. Komai da kika sani a gidan nan mu da kanmu muke yi. Saboda haka ba ma buƙatan wata 'yar aiki a gidan nan.
Ku yi haƙuri. Wannan fa?
Wannan ce a madadinki.
A da kenan. Yanzu wannan da kike gani matsayinta ɗaya da kowa da kowa da yake cikin gidan nan.
Ina wuni?
Kai, ni ban da lokacin da tsaya ina sauraron wannan. In ku za ku saurare, ku saurare.
Ke ana cewa kin zama yar gida kina tsuguna kina ga komai ɗaya aiki. Tun da dama ai na gaya miki ai hata ai hata ke da jarmiya wallahi. Miya kukan nan an dinga gamuwa da ita har illa ma sha Allah. Nayi na yi karki shigo karki shigo kika ce sai kin shigo, ga kin zo kin ga bakin ciki. Yan tsoho uwa da sai a ce a damfari dai abin da aka saba. Dawowa kika yi ne? Ya ciya. Waye kuma mai atacciya ta dawo. Eh, maiya ta dawo au. Ha?
Ya Ahmad, lafiyan shi kuwa?
Ahmad wallahi yanzu ya dawo daga ya ɗebo yara da lesson.
Amma kuma shi bai ji nashi makarantar ba ai.
Eh, motarsa ce to yana da ciki.
Ok, bari na ƙarasa na ji dalili.
To, waccan mai wanke-wanke ta fita, ke kuma kina neman ɗan gidan. To ni wacce ce ta zo nema na?
Amintacciya. Amintacciya.
Ya Ahmad.
Duk wanda aka amincewa ya zama amintacce.
Ya dai?
Ya Ahmad, ai na ɗauka ka'idar da sallan mu.
A'a, yanzu dai na yi alwalan kenan. Ina son ƙarasa masallaci kenan in sallah.
To me zai hana kai sallan ka a nan kawai?
Allah ko kina ganin hakan zai fi ko?
Da dai ya fi maka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An tafi da su ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Zo mana, ina zaki je kuma? A, Dausu ne baki sani ba sai ka ce wata bakuwa ce za ta zo muna tsaye muna magana kuma ki ce za ki kama hanya ki tafi.
Ya Ahmad, ni wurinka na zo ba wajenta ba.
Je ki abinki. Ya aka yi?
Ka ce za ka zo shekaran jiya baka zo ba. Jiya ma haka, kuma yau da safe ma na kira wayarka baka ɗaga ba.
Kin san kwana biyu abubuwa ne suke min yawa. Ayyuka a waje kuma sannan gidan ma kuma akwai wasu 'yan abubuwa da nake so in ɗan daɗa ƙarfafawa.
A cikin gida.
Eh.
Ah, lalle kuwa, na ga alama.
Yanzu dai ni dai masallaci zan je ne.
To in jira ka koya.
Ah, ki jira ni kuma? Mu je mana an yi so a hanya ma ba sai mu ci gaba da magana ba kafin shiga masallacin. Ko ya kika gani?
Yaya Ahmad.
Yaya? Ya faru?
Rukayya ce ban ganta ba ko.
Ko me?
Anti Rukayya ne na ga har yanzu bata dawo ba kuma sai ji kamar tana ɗakin.
Ɗakina me zai kawo ta ɗakina wannan lokacin kuma?
Tun safe da aka aike ta dai bata dawo ba.
Tun safe? Ina ta je to?
Ba da ita na ji yanzu kuna magana ba? To bari in gaya wa su Umma.
Ke? Akan me za ki shiga musu? So kike ki sa hankalinsa ya tashi?
To na
Ki bari idan gari ya gama wayewa sai mu je mu duba ko ta je gidan babarta ne.
To.
Ki je ki kwanta.
Sanda zuwa.
Sanare.
Lafiya na ganka haka? Ya hajiya?
Tana lafiya ƙalau.
Ai yanzu hajiya ta aike ni nema in na da zan je can gidan naku in je in dubo Rukayya.
A'a. Rukayya ba ta gidan nan?
A'a, ai tana can wurin naku. Ba daga can gidan kake ba ne?
Daga gidan nake, mun zata a nan take, ta zo nan ai. Tun jiya ba mu ganta ba ai. Mun gaba ɗaya mun zata tana nan.
To ai ni ma tun jiya ban ganta ba, ca nike tana can wajen naku, shi isa zan je. To ina ta shiga?
Bari dai zan sake dawowa. Zan sake dawowa.
To ina yarinyar nan ta shiga ne?
La yayi Ahmad. Sannu da zuwa.
Me kike tunanin kin yi ne wai? Kina tunanin abin da kika yi shi zai sa ki cimma burinki?
Mene kuma yayi Ahmad?
So baki ma san me kika yi ba. Ina Rukayya take?
Rukayya, wace Rukayya kuma?
Eh. To bari ki ji. Wallahi, wallahi tun muna shaida juna da ke. Maza maza waɗanda kika sa suka sace ta ki gaya musu su dawo da ita.
Me Rukayya ta mun da zan sa a sace ta?
Wannan ke kika sani, ni ne na gaya miki, wallahi ki sa a fito da ita, in ba ka duk abin da ya biyo baya ki kika jawo. Na gaya miki ke.
Ba haka ne?
Ya haka ne, Rabson.
Kai. Kai sigari ma kake sha ma kamar ma kai a daidai kake.
To ya zan yi?
Wayya yaren nan ne.
Ta zo ta sola mutum shekaran jiya tana cewa ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan, har yanzu sai ka ce zuwan Yesu.
Wato gaskiya kuma ka gane ni babban abin da yake damuna yanzu kawai cikina ne empty. Kawai yunwa nake ji kamar me. Kuma kaga wannan ai ba daidai ba ne ba.
Ni kai na fa ciki na ni ma sai ya ne, amma kai ka san dama kai baka da juriyar yunwa. Yanzu ya kake ganin za a yi?
Kawai abin da zai nake ganin zai faru ko?
Eh.
Kawai zan dan fitan dan sulala in samu mana na salati kawai. Ko ya gani?
Ya kamata ka ɗan yi wani ɗan sassarfa, amma kuma kakka jima ba.
Haba jima kuma kai na gama ina jin yunwa kuma haba.
To ka dawo dai da wuri don ka san za ta iya zuwa. Za a ɗan leka wannan ɗan kanyar. Ya aka yi na ganki a tsaye, lafiya?
Ina so zan kama ruwa.
Me?
Ina so zan kama ruwa ne.
To, je ki kama, zo mu je nuna miki toilet ɗin. Nan za ki bi. Rijiya. Ba buta nan. Akwai ruwa a ciki kaɗan za ki ɗan ebo. Kar ki mana asarar ruwa. Ba toilet ɗin kan kwanan nan. Yaya ne? Me zaki?
Alwala mana. Dan adam kana dan musulmi da za ka yi alwala kai sallah ba? Ai babban kuskure ne.
Wai ke in tambaye ki ma tukunna. Wai ke ba 'yar uwarsa Ahmed ba ce?
Ahmad.
Eh.
A'a.
To ba kanwarsa ba ce ke?
Ni yar aiki ce.
'Yar aiki?
Ƙwarai kuwa.
Ya aka yi kika zo aiki gidan?
Mu 'yan gudun hijira ne.
Gudun hijira?
Aiki. Ƙwarai kuwa.
Ta wani ɓangare?
Mama.
To ai dara ta ci gida. Kina nufin yanzu ke 'yar ɓangaren Bama ce?
Ƙwarai ma kuwa.
To ai ni ma ni dan Bama ne. Ni ma wannan hargitsin shi yasa ni ma gudun hijiran shi ya kawo ni nan. Na zo kuma ban da abin yi. Na zo na tsinci kaina a cikin wannan halin. Ko in ce na sa kaina. Ba ni da wani abu da zan yi, shi ya jawo min wannan abu. Ba ni da aikin yi. Gaba ɗaya ba ni da wani abu, zaman banza nake kawai, shi yasa na a wannan, kuma ba hali na ba ne. Wallahi ba aiki na ba ne. Wannan shine yin farko.
A gabana da mahaifina wannan rigiman da aka yi gaba ɗaya da mahaifina da yayyena da ƙannena guda biyu haka aka yi musu yankan rago. Muna ji muna gani. Ni da mahaifiyata ba mu tunanin za mu rayu ba. Allah ya kawo mu garin mu, suka ɗauke ni aiki gidan su Ahmad.
Wannan maganar taki ta kashe min jiki. Maganar ki ta kashe min jiki. Mun cuci kanmu, mun cuci rayuwarmu, mun zo mun sa kanmu a cikin wani hali. Kuma duk rashin aikin yi ne ya jawo mana wannan.
Rashin sana'a ne ya sa ka shiga wannan halin, ka cusa kanka a cikin bala'i. Gaskiya kun yi kuskure. In dai rashin sana'a ne zai sa ka ka faɗa kanka cikin wannan bala'in, ba ku yi kanku adalci ba.
Mun cuci kanmu, mun cuci rayuwarmu, mun zo mun sa kanmu a cikin wani hali.
To kaga, ga wani alkawari idan za ka yi min.
Na me?
Ne maka alkawari idan har ka fitar da ni daga cikin gidan nan, ka mai da ni inda ka ɗauko ni. Ne maka alkawarin zan sa a sama maka aiki a gidan da nake aiki.
Na alkawari dai ba dai mai da ke inda na ɗauko ki ba.
Na alƙawari zan baki ki fita daga cikin gidan in dai za ki sama min abin yi. In dai za ki sama min aikin da zan taimaki kaina, in taimaki rayuwata, in san ni na taimaki kaina. Iyayena ban sani ba suna raye ko ba sa raye. To kin ga ya kamata in zama mutumin arziki wanda zan samu in dinga musu addu'a. Ni a rayuwata na baro bala'i a can, nan ma kuma in zo in sa kaina da kaina, in sa kaina a bala'i. Wannan rayuwar ai bala'i ce. In zo ina tsare mutum, kana tsare ɗan adam ɗan uwanka, ai bala'i ne. Mu je ki sallah to. Mu je ki sallah, ki haƙuri. Mu je.
Amintacciya. Amintacciya.
A ce mutum su kutum ya bata babu amo babu labari.
Hajiya, na san duk abin da nake ji kuma kuna ji.
Gaskiya ne.
Ku yi haƙuri, za ta fito in Allah ya yarda.
Allah ya bayyana wannan yarinya.
Firdausi.
Na ma Abba?
Ni abin da nake so in sani. Ina da ina ne ko kika je domin neman bayanin ita wannan yarinya?
Abba, bayan inda muka je da farko, na kuma zagayawa ni ma ni kaɗai, amma ban ganta ba wallahi. Amma na ba da hoton ita Ladidi a nema ta a gidan talabishin. Insha Allah za a same ta. In aka same ta kuma za a hukunta ta daidai da hukuncin da laifin da ta yi.
Gaskiya dai kam Allah ya bayyana ta.
Amintacciya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Amintacciya.
Rukayya.
Yaya?
Duk wanda aka amincewa ya zama amin.
Daga ina haka?
Rukayya, yi magana mana mu san halin da kike ciki. Zaman da muka yanzu akan matsalar rashin ganin ki ne.
Ina kika shiga, me ya faru?
Fitar da na yi, wasu mutane ne suka ɗauke ni.
Eh.
Kuma ba kowa ba ne, Firdausi ce.
Eh, hello? Eh, idan kuka biyo wannan hanya ƙaramin layin ina ta ƙarshe. Ok, to sai kun ƙara so.
Yawa baba, wasan nan fa za a fara abin. Haka ne.
Lafiya, ya na gan ku ko kaɗai, ina mugu?
Mugu ya dan kwanta ne, kin san abubuwan ne sai a hankali.
Ok, to dama akan wannan magana da na fara masa ne, na ɗauke Ruƙayya. Na riga na tura mishi hotonta, yana da hoton a wayarsa. Don haka gobe za ta je wajen mahaifiyarta da safe. Zan tura muku information da address na gidan da za ta sai a ɗauke min ita. Amma dan Allah kar a mata komai. Kawai a ɓoye min ita ne sai lokacin da ni na ce a sake ta sai a sake ta.
Ba kes. Don ya ɗan mun bayanin cewa kin bashi rabin kuɗin ko?
Eh.
So kuma kin san cikon ba ma san ɓata lokaci.
Kar ka damu da wannan, ina da account number sa, zan ƙara sa masa sauran kuɗin.
Sannan bugu da ƙari, kin san shi mugu a buga a kwashe ne kawai.
Ni dai na gaya muku kawai a ɓoye ta, kar a mata komai.
A ita ma ta sani.
Sai lokacin da ni na ce a sake ta.
Ba ki da kes.
No wahala, za ta ɓoyu.
Ba ki da kes. Kawai dai ki cika alƙawari kawai.
To shikenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Firdausi?
Anty Ruƙayya, sannan ina kika je?
Wasu mutane ne suka ɗauke ni.
Firdausi. Yanzu ke Firdausi, yanzu abin da zaki mana kenan? Duk irin rikon da aka yi miki a gidan nan da yadda aka ɗauke ki, kike ta yunƙurin ƙoƙarin cewa ki zama jinin gidan nan, amma kuma abin da zaki mana kenan? Da wanda zaki saka mana?
Ba ki kyauta ba Firdausi.
To shikenan. Ya rage naki, kin kyauta abin da kika yi.
Haba Firdausi. Me zai sa ki ɓata ruwanki da tsalle? Yanzu idan wani mummunan al'amari ya faru da ita, ta ya za a yi ki wanke kanki?
Me ya miki zafi da har zai sa ki aikata wannan abun? Kina yarinyar ki da ke. Haba Firdausi. Ki kyauta ba wallahi. To tashi ki tafi.
Umma, ki haƙuri, wallahi shirin
A la.
Wannan
Dan Allah ki
A a a a, haba Ahmad, menene haka?
ba sa miki baki yanzu nan.
A gaban nawa ina ka bari?
Tashi mana take gudu Allah.
Ka daina wa 'yar mutane tsawa.
Wallahi bai kamata fa a banza ba.
Ka dawo kai Ahmad. Ka da ka zauna a nan kan ranka ya ɓaci. Ka ƙyale ta. Hukunci za ka ɗauka a hannunka? Je ki gida.
Dan Allah ya Ahmad, kai haƙuri.
Ba komai, je ki, ko me yake akwai za ki ji. Za mu nemi iyaye.
Dan Allah kar ka fasa.
Ki tafi gida aka ce.
Ai wannan bata kyauta ba ne wallahi. Ni dai na samu mafita wallahi.
Ka ban gane ba.
A ai kuma
Me kake nufi da haka? Kar ka manta fa nan bai fi wata 2 ba fa bikin ku a nan gida.
Hajiya, na da magana.
Na'am.
Ahmad ya yi haƙuri. Sharin shaiɗan ne.
Magana da nake masa kenan, kai ya ce zai ɗauki hukunci a hannu ya je ya yi wani abu kuma da bai kamata ba. Kuskure dai kan yarinya ai ta riga ta ka ɗauki mutum sukutun ka je ka ɓoye? Yanzu wasu kai mata wani abu ko kuma aka neme ta aka rasa ko kuma aka rasa rayuwarta, me za ta ce? Saboda son zuciya?
Haka ne, zuciyar yaran yanzu.
Yarinya karama tana da tunani ta irin wannan aikin, yanzu nan gaba kuma me za ta aikata mummuna wanda ya fi wannan?
ai ni na haƙura, na haƙura dan haƙuri. Ai na samu mafita ai. Wallahi na samu mafita ne. Wallahi. Wallahi na samu mafita.
Amintacciya. Amintacciya. Duk wanda aka amincewa ya zama amintacce. Amintacciya. Amintacciya. Oh, amintacciya. Ita dai duniya tana son mai